والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 30 ga watan Almuharram, watan ɗaya, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan bakwai, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallaci Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen babi na 102 cikin Kitabu Tahara, ƙarshen hadisi kuma na 257. Zau za mu tashi a farkon babi na 103, farkon hadisi na 258 insha Allah. Kafin haka akwai tambaya da muke da shi, wanda kuma yau shi ne darasinmu na 39 cikin wannan littafi mai albarka. Mai tambaya yana cewa dangane da mutumin da yake matafiyi yana sallar ƙasar, to sai ya zo yi sallar azahar amma bai haɗa sallah ba, sai bari sai can daga baya kuma ya zo yi sallar la'asar, amma lokacin la'asar ɗin bai shiga ba. Kun gane magana? Ana sallar zahar ƙarfe 1 watakila ko ɗaya saura kwata, ko kuma sai ta nuna ƙarfe 2. Ko sa akwai sai ta nuna ko ƙarfe 2 suke azahar. To shi dai ya yi sallar azahar amma bai yi la'asar ɗin haɗe da azahar ba, misali bai haɗa su jam'i ba, ko ka ce magariba ne bai haɗa su jam'i ba, sai can wurin ƙarfe 3 kuma sai zo yi la'asar ɗin shi. Kaga dai la'asar ba ta shiga ba lokaci, ko da 3:30 ne ma la'asar ba ta shiga ba. Me matsayin haka? Matsayin haka bai da sallah, sai ya sake sallar la'asar. Dan ba a sallah ko da minti 1 ne kafin lokaci shiga. Idan kai kabbaran harama saura minti 1 lokaci shiga, baka da sallah. Wannan malami ba su da saɓani a kai. Kun gane wannan abin da kyau? Idan za ka haɗa sallah, ka haɗa sallah, in ma ko jam'i na taqdim, ka haɗa sallolin a farkon lokaci, lokacin farkon sallan farko kenan, kamar mu haɗa sallan magariba da isha a lokacin sallan magariba, ko jam'u ta'khir, a jinkirta magariban har zuwa farkon lokacin sallar isha. Yanzu an tura magariba farkon sallar isha kenan. Wannan shine siffar sallar jam'i guda biyu da ake. Amma kai wannan akan lokaci sai ka bar wannan kuma lokacin da bai shiga ba ka yi, wannan kuskure ne, mutum bai da sallah, kuma yin hakan bai halatta ba insha Allah. Na sai wannan wata tambaya ce mai tsayi, mana za ta ci mana lokaci, ko muna da sai dai bi mu bashin wannan tambayar sati mai zuwa. Sai wani da ya tura min da text, shi kuma yake cewa a ji hankalin limamanmu a su Malam Abubakar ga suna. A shi ba maganar dogon sura yake ba, a wata matsala ce da na sha gaya wa limamai. Ina ji Malam Jamilu na taɓa gaya maka, in na faɗa za ka cina. Galibin limamanmu, zan iya ce ma kashi 90 cikin 100 ko sama da haka, idan ana sallah musamman magariba da isha, za ka ga an yi karatun Fatiha tartilan haka ne ko da ƙira'a da tajwidi, a zo a yi sura. Idan aka zo raka'an ƙarshe na magariba ko raka'a biyun ƙarshe na isha, kan kai rabin Fatiha sun yi ruku. Haka ne ko ba haka ba? Wannan abin kuskure ne. Inda ba a jin karatu shaf shaf za su fir, Allahu akbar. Haka ne ko ba haka ba? To gaskiya wannan abin malamai suna ta jan hankali limamanmu, ya kamata ku gyara. Yadda aka karanta Fatiha a bayyane aka ɗago, to a lokacin a dukkanin mazahib gaba ɗaya, inda baka jin karatun liman wajibi ne ka karanta Fatiha. Inda ake da saɓani shine wurin da kana jin karatun liman, amma in baka jin karatun liman, karanta Fatiha wajibi ne a kanka.
To ku ba wa mamu damar su karanta Fatiha. Ina fata an fahimta. Gaskiya galibin limaman mu haka suke, galibin masallatanmu da dala limamai waɗanda muke tare da su a nan da waɗanda za su ji mu ta kafafen sada zumunta, da Allah a gyara wannan kuskuren da ake a masallatanmu, a karanta Fatiha a nitse, ko da a ƙarshen raka'an magariba ne ko ƙarshen raka'a biyu na sallar isha, don mamu ma su samu daman karanta Fatiha, don sallar ta zamo an samu cikakkiyar sallah insha Allah. Allahumma amin. Sai a abin da muka biyo bashi wancan satin ko hadisi na nawa ne, malam? 254. Na mun karanta hadisi na 254, hadisin Nasr bin Ali bin Nasr bin Ali, hadisin Abdullah bin Dawud al-Khuraibi daga Amr bin Suwaidin, a wasu kuma ya zama Umar bin Suwaidin, haka ne ko? To wanda nasa yake da Umar shine daidai, Umar ibn Suwaidin. Wannan da ke hannuna Amr aka rubuta, wannan da ke kasa shi kuma Umar aka rubuta. Kun fahimci wannan abin da kyau? To da na duba ainihin Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal na Jalaluddin Abul Hajjaj Al-Mizzi, wanda idan ka koma wannan littafin da shi da ainihin Tahdhibut Tahdhib na Ibn Hajar al-Asqalani ko kuma Taqribut Tahdhib, wanda littattafai guda uku, in dai rijalu ne to suna cikin wannan wurin. Ina fata an gane, amma dole sai an koya ma kuma yadda ma ake duba littafi. Ya za ka duba ka gano abu, shi ma sai an koya maka. Za ka je ka saya ne baka ma san ta ina za ka fara ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To abin da Imam Mizzi ya faɗa cikin Taqribut Tahdhib, ta hanyar da zaka gane shine shi wannan Umar ibn Suwaidin wanda nace shine daidai a nan wurin. Abu na farko na faɗa muku tun ranar, Imam Abu Dawud shi kaɗai ne fi da hadisin shi a cikin Rijal Kutubus Sitta. Abu na biyu, sai ka duba gaban shi da bayan shi, su wane ne ɗaliban shi, su wane ne malaman shi. To daga cikin ɗaliban shi akwai Abdullahi bin Dawud wanda gashi na a nan. Daga cikin waɗanda ya yi ruwaya a gunsa akwai Aisha bintu Talha bin Ubaidillah. Kun fahimci abin da kyau? Shi kuma wannan da aka kawo ana, Amr bin Suwaidin, shi tabi'i ne ma, baban shi kuma sahabi ne. Kun fahimci abin da kyau? To a taƙaice nakun da ke ɗauki da Umar bin Suwaid bin Ghailan As-Saqafi shine cikakken sunan shi. Akhraja lahu Abu Dawud wahdahu insha Allah. Insha Allah kai tsaye za mu tafi hadisi na 288 cikin wannan littafi na Sunan Abi Dawud. Wa billahi tawfiq wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billah. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: babun fi mu'akalati al-ha'idi wa mujama'atiha. Malaci babin da ke magana akan mu'akalatul ha'idi, cin abinci da mai al'ada. Macen da take al'ada ya halatta zauna a ci abinci da ita, wa mujama'atiha, da kuma mu'amala da ita kowane iri. A kwanta da ita misali a shimfiɗa guda ɗaya, a rungume ta, a yi kaza, duk irin wannan abu. Mujama'a din mukhalaba ake nufi, cakuɗuwa na mu'amala. Menene hukuncin shi, ya halatta ko bai halatta ba? Saboda nasara kafin zuwa musulunci, idan mace tana al'ada suna komai da ita har saduwa. Su kuma Yahudawa idan mace na al'ada ba sa komai da ita, ba a cin abinci da ita, ba a zama inda take zama, a keɓe ta ne a gefe har sai ta gama al'ada ta dawo cikin mutane. Da musulunci ya zo sai ya zama tsaka-tsakiya, wa kazalika ta'ala ko ummatan wasata. Shine abin da za mu karanta na insha Allah. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. Irin waɗannan hadisan Imam Abu Dawud, ku riƙe wannan abin da kyau da zan gaya muku yanzu, a cikin sunan nashi tun daga farko har ƙarshe yana ji da irin wannan hadisan fiye da kowane hadisi. Kun san saboda me? Tsakanin shi da annabi mutum huɗu ne kawai. Na farko kenan daga Musa bin Ismail, Hammad, Sabit, Anas. Kaga tsakanin shi da annabi mutum huɗu. Abu na biyu kuma, kowanne daga cikin su din sika ne. Idan aka ce sika a wajen malaman hadisi, haza sika, kama a baka maki 90 ne zuwa 100, kaga ai ka sha ko? Baka shine sika a wurin malaman hadisi.
Duk abin da ake buƙata ya cika su. To bayan mutane huɗu ne tsakanin shi da annabi, kuma kowanne su wato adili ne a babin karɓan hadisi ko karɓar ruwaya. Anas ibn Malik ya ce annal Yahuda kanat, lallai tabbas Yahudawa sun kasance. Kaga in kana fassara zaka fassara ne da yadda ya dace da yarenka, ba za ka ce kanat ta kasance ba. Da ka ce ta kasance, ka zama mutanen gabas ɗin da kenan ko? Yawa, da wanda ta ji da wanda ta ga. Amma a Hausa kan shine sun kasance, kanat sun kasance, saboda al-yahudu a larabci lafazin mace ne, amma kaga mu kuma a Hausa namiji ne. To ba za ka fassara shi a yanda yake a wajen Larabawa ba, sai ka fassara a yanda yake kai a yarenka. Haka ake fassara. Yasa kuskure ne ka zo kana fassara abu baka kalli mutanen ku ya suke kallon wannan abu ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Duk hadisi ko aya in zaka fassara, fassara shi yanda zai dace da yaren da ake magana da shi. Wannan malami shine tarjama din ai. Yace to idza hadat minhumul mar'atu, su Yahudawa idan mace ta yi al'ada a cikin su, akhrajuha min albayti, na farko za su fidda ita ne daga gida, aje aje ta a wani wuri. Walam yu'akiluha, ba za su ci abinci da ita ba. Walam yusharibuha, ba za su sha abin sha tare da ita ba. Ko a zauna a dining table ana shan shayi ba za a yi, balle a zauna ana cin abinci tare a kwano ɗaya. Walam yujami'uha fil baiti, ba za su yi mu'amala da ita ba a cikin gida, cakuɗe ɗaya, a zauna a yi hira ko a yi wata mu'amala. Kalman jama'a nan ba ana nufin jima'i ba, ina fata an gane. Suka ce jami'uha ay khalituha, shine a zauna tare ana hira, ba a komai da ita. Fasu'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalik, sai aka tambayi annabi dangane da haka, menene hukuncin wannan abun? Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala, Allah sai sauko da aya: wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Sai Allah ya ce wa yas'alunaka, suna tambayanka ya kai wannan annabi mai girma. Damirin kafin ɗin da annabi ake magana, ba kai ba mai sauraro. Shi kaɗai ne wanda ake mishi tambaya Allah ya ba da amsa. Dan gatan Allah kenan. Kuna tambaya sai amsa ya zo min fauki sabai samawati, daga saman saman bakwai. Suna tambayan ka anil mahidi, dangane da al mahid. Nan sai malamai suka yi saɓani, malaman larabci suka ce menene ake nufi da al mahidi a nan? Imma ya zama ismul makan ko ismul zaman. Idan an ce ismul zamani ne, sai ya zama suna tambayan ka anil mahidi, dangane da kwanakin al'ada. In kuma ya zamo ismul makan ne, suna tambayan ka dangane da wurin da al'adan ke fita. Wanne za mu ɗauka nan? Siyakin ayan sai Allah ce kul, ka ce da su, huwa adhan, shi al'ada ko haila, adhan, yana ɗaukan cuta, yana ɗaukan rashin lafiya, yana ɗaukan najasa, ba abin kowane ma'ana za ka iya bashi. A taƙaice da adhan. Fa'tazilun nisa'a fil mahidi, ku ƙaurace wa mata fil mahidi. Idan ka ci a kwanakin da suke al'ada, to an koma maganar Yahudawa kenan. Ina fata an gani. I'tizal fil mahidi bi ma'ana an koma abin da ake tambaya akan shi kenan. Sai suka ce ma'ana ai fa'tazilun nisa'a, ku ƙaurace wa mata fil mahidi, na saduwa a lokaci a inda suke al'ada din babu saduwa. Me yasa wannan ma'anan tafi kyau? Saboda in aka ce wannan kaɗai aka hana, duk abin da ba wannan ba ya halatta kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kaɗai abin da Allah ya kore, fa'tazilun nisa fil mahidi, a ƙaurace wa saduwa da mata a inda suke al'ada. Sai malam ya ce a shi a Anas ibn Malik ya ce ila akhir al-aya fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kaga sai Allah sake faɗa kuma ya ce wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta ya tahurna, har sai sun samu tsarki. A ga ana maganar saduwa ne kenan, da in ba shi ba ne da ta a kaurace musu kenan. To wanda kuma shi ake ƙoƙarin a kore. Sai ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya faɗa alaihi salatu wassalam bayan saukan wannan aya, jami'uhunna fil buyuti, Ku yi mu'amala da su a cikin gida, kar a fitar da su, a zauna da su, a yi hira da su, a kwanta shimfiɗi ɗaya da su, a rungume su, a yi komai, a ci abinci, a sha abin sha, jami'uhunna fil buyuti. Sannan sai ce wasna'u kulla shay'in, ku aikata komai da su. Sai ce ghairan nikahi, amma banda saduwa. Isna'u kulla shay'in, kaga ya fassara ayin kenan. Isna'u kulla shay'in ghairan nikah, ku aikata komai da su, amma kaɗai saduwa da su ne shari'a ta hana ku. Faqalatil yahudu, sai Yahudawa suka ce, kaga na ma faqalat, kaga damirin na mace ne. Sai Yahudawa suka ce, shi yasa sai a ce qalatis sahabatu, ba za ka ce sahabbai ta ce ba, idan sahabbai sun ce, sai dai ka nuni ko yawwa, ko kuma qalatil ulama'u, malamai sun ce, ba za ka ce malamai ta ce ba, haka yake a larabci. Faƙalatil yahudu, sai Yahudawa suka ce bayan saukan wannan aya, sun samu labari aya ta sauka kuma ga fassarar da annabi ya mata sallallahu alaihi wasallama, suka ce ma yuridu hadha rajul an yada shay'an min amrina, wannan mutumin, suna nufi annabi kenan. Ma yuridu hadha rajul, wannan mutumin ba abin da yake nufi, bi ma'ana ba zai bar wani abu ba daga cikin al'amarinmu, komai kankantar shi. Yasa suka ce shay'an, ƙarami ne ko babba, mai yawa ne ko kaɗan, min amrina, daga cikin dukkanin al'amarinmu, illa khalafana fihi, face ya saba mana a ciki. Duk abu in ya shafe mu sai ya saba mana, duk abu in dai namu ne sai ya saba mana. Idan mun yi kudu sai ya arewa, in mun yi yamma sai ya gaba, in muka zauna sai ya miƙe, in muka yi sanda ya sauri, in muka yi sauri ya gudu. Ba inda annabi yake muwafaka da su. Suka ce ma yuridu hadha rajul, wannan mutumin ba abin da yake nufi, an yadda shay'an min amrina, babu wani abu da yake shafi al'amarin mu da zai bari, illa khalafna fi, face ya saba mana a ciki. To kaga a nan yana nuna maka annabi a kullum ƙoƙarin saba Yahudawa yake, baya tarayya da su. Amma kai kuma a yau ƙoƙarin bibiyan su kake, sai ka dace da su a komai, sai ka yi shiga irin nasu, sai ka yi ma magana irin nasu. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka yi komai irin nasu, kuma har abada ba za ka zama su ba, su a wurin su. Auratayyanmu ba musulunci, siyasanmu ba musulunci, zamantakewanmu ba musulunci. An yahudantar da tunaninmu, har tafkir kenan. Ina fata an gane, an yaƙi tunaninmu da kwakwalenmu, muna bin su sau da ƙafa. Bayan annabi ya ce khaliful Yahuda, ku saba Yahudawa. Ka khalifu fi'ili ne amri, shi ko fi'ili amri ya zo wajibi umarni annabi ke ku sabawa, shi yasa wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu antum, ay antum ya ahla Muhammadin, ya ku mabiya annabi Muhammadu, ku sabawa al Yahuda, maf'ulun bihi, Yahudawa, akwai mai ku saba musu. To sai annabi yake cewa bayan sun yi wannan abun, ya ba da wannan amsar, suka je suna ta surutai, suna ta faɗa a cikin gari, ba abin da annabi ke nufi, wannan mutumin komai ɗin musu ya saba mana. Fa ja'a Usaidu bin Hudayr, bari ku ji wasu 'yan zafin kai kuma cikin sahabbai, wanda su hakan ma ya musu kaɗan, wato a saba Yahudawa sosai. Bari ka ji abin da za su yi. Sai suka zo, Usaidu bin Hudayr da Abbad bin Bishr, waɗannan sahabban guda biyu suka zo ilan nabi sallallahu alaihi wasallama, wurin annabi. Faƙala, su biyu suka ce da shi, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, innal Yahuda, tabbas Yahudawa, taqulu kaza wa kaza, suna cewa kaza da kaza a cikin Madina, wai ka saba musu, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza akan wannan matsalar ta mai al'ada. Sai suka ce afala nan kihuhunna fil mahidi, shin ba za ma a ba mu dama mu dinga saduwa da su a lokacin al'adan ba, dan dai a ƙara saba musu ne? Kun fahimci abin da kyau? Su abin da target ɗin su fa a saba ɗin, ba wai saduwan ba. Amma halatta hatta saduwan, duk da an ɗan rage wannan, wannan ɗin ma sa shi a ciki. Saboda me? Dan dai a saba Yahudawa sosai. Kun fahimci wannan abin da kyau? Suka ce da shi afala nan kihuhunna fil mahidi, ba za mu dinga saduwa da su ba a lokacin al'ada? Ke sa kalma annikahu asalinsa a luga shine saduwa, shigan wani abu cikin wani abu. Ina fata an gane, idkhalu shay'i fi shay'i, wani abu ya shiga cikin wani abu, shine annikah din.
To ba za mu dinga saduwa da su ba, mu dinga jima'i da su fil mahidi a lokacin da suke al'ada, dan da Yahudawa su ƙara jin haushi. Kaga su kullun sahabbai ya za a bakanta wa Yahudawa, kai kuma yanzu kullun ya za ka faranta Yahudawa. Shi yasa aka shiga cikin garari, ƙoƙari ake kullun a faranta musu. Shi yasa nake gaya wani, akwai wani abu da ake gaya musulmai, in aka zo za a ba wani award yan boko, sai ka ji an ce shi musulmi ne amma he love peace. Kun gane abin da kyau? Yana son zaman lafiya. Me ma'ana wannan magana? Bi ma'ana musulmai ba sa son zaman lafiya, amma shi kan yana son zaman lafiya. Wallahi zagi ne, kaga yana karkada kai shi kuma jahili. He loves peace, yana son zaman lafiya. That means musulman ku ba sa son zaman lafiya, amma kai kan kana son zaman lafiya. Shi kuma sai an zage shi, an zage addini shi. Saboda mai an yaki kwakwalan da irin wannan ne kaga wani sabon kamfen da wasu ashararru suke, kaga mace ta fito gidan TV ko kuma media, wai ita ta fi ƙarfin ta mijinta aiki. Ba za ta yi wanke-wanke ba, ba za ta yi girki ba, ba za ta yi kaza ba, saboda ba right ɗin shi ba ne ta mishi. Eh, sai in ta ga dama, ko kuma za ta yi ne don soyayya. Kaga wannan sakarci ne. To ki koma gidan ubanki mana. Ai ba sai kin auren ba, ba wanda ya ce sai kin yi. Koma gidan ubanki ko kuma ki ci gaba da ashararunki akan titi. Wai ka je kasuwa ka sha wahala, ka je gona ka sha wahala, ka je ofis ka sha wahala, ko kuma ka dawo ka dafa mata abinci. Tana zaune tana kallon TV. Ko kuma an gama ka yi wanke-wanke, wa duk aikin ka ne. Wani addini ne zai ɗauke ni? Wallahi tallahi ƙarya ne. Kuma aka samu waɗansu jahilai iyaye 'yan boko da ya zo wajen taro, wai yana gaya wa miji, to ya ta fata ma wanke-wanke da shara da dafa abinci ganin damanta ne, shari'a bai ɗora mata ba. Shi ya san shari'a ne? Bai san shari'a ba fa. Allah sauƙi. A musulunci malamai magana guda biyu suka yi dangane da mace ta yau miji ta hidima da aikin gida gaba ɗaya. Zance mafi inganci shine wajibi ne. Wannan muna faɗa ƙaulan wahidan. Ƙaulan wahidan wajibi ne mace ta miji ta hidima. Malaman da suka ce sunna ce mustahabbiya, wallahi ƙauli ne marjuhi, Allah ba su lada. Amma Ibn al-Uthaymin ya ce rajihin zance wajibi ne. Kuma wannan shi dace da nassoshi na shari'a. Nana Fatima ta fi kowace mace daraja duniya da lahira. ‘Yar gatan Allah, ‘yar gatan manzon Allah. Alaihi salatu wassalam, shugaban matan aljanna. Hidima take wa Sayyidina Aliyu. Ta yi daka, ta yi surfe, ta yi niƙa. Har sai da hannunta ya kanta. Ta zo gida ta yi complain, ta gaya wa babanta. Ita fa aiki ya mata yawa, a bata ‘yan aiki. Ya je gida ya ce ki ta addu'a, ba ɗan aikin da za a baki. Addu'a ya bata, subhanallahi, walhamdulillah, wallahu akbar. Wallahi annabi bai bata ɗan aiki ko guda ɗaya ba. Kuka ta kai wa Nana Aisha, ta je gida annabi baya nan. Aiki ya mata yawa a gida. Amma annabi ya tashi ya tafi gidan, ya ce in za ki kwanta bacci ki subhanallahi. Gafa bayin da za a bata ɗin bai bata ba. Dan Allah me yasa bai kira Aliyu ba? Kai sai na Aliyu kana wahalar da yata, ba wajibi ba ne ba. Annabi bai yi wannan abun ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? So ake a maida mata 'yan iska su fito su nemi 'yancin su. Su zama karuwan irin waɗancan. Ƙoƙarin yaƙan tarbiyya ake, to dole mu maida martani akai. Kun fahimci wannan abin da kyau? Matan annabi hidima suke mishi, gashi na cikin hadisai. Matan sahabbai hidima suke musu. Kuma kowa ya tashi aka uwar shi na ya uban shi hidima. Ka san haka abun yake tun asali a tarihin duniya. Kuma abin da zan rufe da shi na ƙarshe, masu wannan a kurare sun yi boko sun waye din, wallahi gidadawa ne. Ita mai wannan maganar duk inda ta yi sentence guda uku sai ka samu grammatical errors. Ba error guda ɗaya ba, errors. Ina fata an gane. To ita ce fa take ƙoƙarin wannan campaign din a yanzu, dan tana tashi a industry na Kannywood. Mata a wajen Turawa su da banza duk ɗaya ne. Bari in ba ku misali guda biyu. Kaga demokuraɗiyyar nan tsinanniya wacce take faɗa da addini, wacce ta haife ta ta mata ciki da goyo ita ce Amerika. Kun fahimci wannan abin da kyau? System ɗin democracy ɗin na Amerika ne. To tun daga 1776 da aka fara demokuraɗiyya a Amerika, mata ba su da izinin jefa ƙuri'a sai maza.
Mace haramun ne ta jefa ƙuri'a, don ita baiwa ce, ba cikakken mutum bace ba. Har aka zo 1800, mata suka fara zanga-zanga a Amerika a ba su damar su jefa ƙuri'a. Sai da suka shekara 120 kafin aka ba su dama. Har sai da aka zo a 1919, ran 4 ga watan June, Congress na America suka zauna da reps da Senate suka yi passing law ci a ba wa mata damar su jefa ƙuri'a. Amma kafin ya kai teburin shugaban ƙasa ya yi signing, har sai ran 18 ga watan August 1920. Shekara 120 suna gwagwarmaya tun daga 1900, 1800, sorry, har zuwa 1920. Duk wanda suka fara su mutu, mace ba ta da izinin jefa ƙuri'a. Kun fahimci wannan abin da nan ma aka sa sharuɗa. Ba a maganan baki fa, shi kan baki da namiji da mace ma baya jefa ƙuri'a, dan shi bawa ne. Mata ana nufin mata farare, amma baki ko namiji ne ba ba shi daman jefa ƙuri'a ba. Ba a ba wa fa maza baƙaƙe su jefa ƙuri'a ba a Amerika, ya zama national doka ce a duk Amerika a ba ma daman maza su jefa ƙuri'a, har sai lokacin su Martin Luther King da suka jagoranci zanga-zanga a Selma a Alabama. Shine shugaba abin nan LB Johnson ya zo a 1965 ya ba da damar baƙaƙe gaba ɗaya an ba su damar jefa ƙuri'a. Just 1965, lokacin ma Najeriya ta samu yanci da shekara 5 kafin baƙi ya samu yancin jefa ƙuri'a a Amurka. Ka ɗauki Burtaniya da ta mana mulkin mallaka, da ita muke koyi. Mata sun yi ta rigiman a ba su damar su jefa ƙuri'a. Matan Turawa fa, har sai da aka zo a 1918, 1918 aka zo aka yi Representation of the People Act, sannan aka ba wa mata wanda suka shekara 30 su fara jefa ƙuri'a. Sai kin shekara 30. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ba a ba wa mata gaba ɗaya su jefa ƙuri'a ba a Britain har sai a 1925 aka yi Equal Franchise Act a 1928, sannan aka ce mace 'yar shekara 21 da namiji ɗan shekara 21 su jefa ƙuri'a. Kun fahimci wannan abin da kyau? To yadda fa ake mu'amalantar mata kenan. Sai wata mace ta zo a nan ta ce wai za ta nemi yanci, ba za a yi girki ba, ba za a yi wanke-wanke ba. Uwarki kuma kin tashi kin ga tana ita ce bata waye ba kenan. To saboda haka iyaye, wallahi maza da mata, mu tashi mu yaki wannan abu, domin su ake a ba su yancin da za a jefa tarbiyyar cikin hatsari. Dama yanzu ga yanda muke. To Annabi ya ce khaliful Yahuda, ku saba Yahudawa da wakilan Yahudawa. Don wannan wakilan Yahudawa ne. Shi ba Yahuda fa addinin shi ba a shiga, sai dai ya bata maka naka, ko ka zo shiga ba zai karɓe ka ba. Nnamdi Kanu ba yanda ba su yi ba, suka ce Inyamurai asalin su Yahudawa ne. Aka turo wakilai daga Israel suka zo aka yi DNA, aka ce ku ba Yahudawa ba ne. Wallahi tallahi. To saboda haka ba Yahude bai kai da banza duk ɗaya ne a wuri shi. To mu shiga taitayin mu, mu riƙe addinin mu da al'adar mu. فجاء أسيد بن حضير وعباد بن بشر إلى النبي فقال يا رسول الله إن اليهود تقول كذا وكذا أفلا ننكحهن في المهيض. Da suka faɗi wannan magana ba su damar su jefa su ainihin sadu da mata lokacin haila, ya ce fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da a take aka ga fiskan Annabi ta canza. Shine fatama'ara, ai ta gayyara wajhu rasulillahi alaihi salatu wassalam. Da suka ce ya Rasulullah, ka ba mu daman mana in suna al'adan ma ana saduwa da su, aka fiska Annabi ya canza, ya fushi. Hatta zananna, har sai da muka yi tsammani, in ji shi sahabin da ke ba da labari, an kad wajada alaihima, Annabi ya fushi da su. In an ce wajada alaihi shine ya fushi da shi, wajada lahu ya sama mishi, wajada minhu ya samu daga wurin shi. Kaga Larabci kenan, an gane ko? To sai muka yi tsammanin fa Annabi ya yi fushi da su saboda fuskar shi ya canja. Fa kharaja, ya suka fita. Fastaqbalat huma hadiyatu min labanin ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai gashi an kawo Annabi kyautar nono. Sai aka samu istiqbali tsakanin su, ma'anan fastaqbalat huma hadiyatu, suna fita kyautar nono na shigowa, sun haɗu a hanya kenan. Kun gane abu masu littafi a hannu, shine ma'anan fastaqbalat huma, wato suna fita nono na shigowa. Hadiyatu min labanin, an kawo Annabi kyautar nono. Fa ba'atha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi asarihima, Annabi sai aika ci abi bayan su, shine fi asarihima, maza abi bayan su a kira su.
A ji a ce su dawo, da suka dawo fasaqalahuma, ya ɗauki wannan nono ya ba su, ya ce su sha. Ina fata an gane. To me hikiman wannan abu? Da ya fushi da su ba kenan. Sai ya ce fa zananna, sai muka samu yaqini annahu lam yajid alaihima, annabi bai fushi da su ba. Kaga azzannu na farko zato ne, azzannu na biyu kuma yaqini. Ina fata an gane. Shi yasa kalmar zanna tana zuwa da ma'anar yaqini. To a wannan sai malami suka ce daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi, na farko akwai sabawa Yahudawa da duk mai aiki irin nasu. Ina fata an gane. Daga ciki akwai kuma cewar idan shugaba ya fushi, kai shiru karbu da shi. Kar ka ce za ka faɗa ya faɗa, ko ka bar wurin ko ka zauna ka yi shiru. Abin da suka yi kenan ai. Da suka fiska annabi ya canza ya suka fita. Ba su yi ƙoƙarin gamsar da shi ba. Akwai lokacin da shiru ya fi amfani. Shi yasa haka mata, in kin fahimci ran shi ya ɓaci, to ki ja bakin shi shiru. Amma ki ce he kin kare kanki, wani sabon fitina ko za a yi. Ina fata an gane. To suka ce shiru ya fi amfani a wannan lokaci. Daga ciki akwai halaccin yin mu'amala da masu al'ada, a ci abinci da su, a sha abun sha da su, a kwanta gado ɗaya da su, a rungume su, a yi duk abin da za a yi illan nika. Duk yana cikin wannan hadisin. A ciki kuma akwai halaccin yin fushi in kaga an taka dokan Allah. Yana daga cikin alamun imani a taka dokan Allah kai shiru, imaninka na da rauni kenan. Na daga cikin imaninka yana caji, batirin shi bai mutu ba, a taɓa dokan Allah ranka ya ɓaci. Kun fahimci wannan abin da kyau? Amma a ci mutuncin Allah da manzo, a ci mutuncin addini da sahabbai, wa kai shiru, to ka samu matsala kenan. Kuma aka ji a cikin ranka ma ba komai, ka ce duniya ta lalace, yanzu kai ne ka lalace. Duniya tana nan tun ran da Allah halicci duniya ba ta lalace ba, mutane ne ke lalacewa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Babu ran da Allah turo wani annabi ya sake duniya, a mutane ake sakewa, halin su ake sakewa. Ba ce ba yanzu wannan duniyar ta lalace a ɗauke ta a kawo sabuwa sai a turo wani annabi. A'a, annabin ne yake gyara mutanen wannan zamani. Kuma wannan shine aikin malamai, su gyara mutanen zamanin su. Amma sai aka samu matsala ko sai zama akasin haka. Kaga saboda rashin tsoron Allah, sabon malami ya burge 'yan siyasa, ya fito ya faɗi abin da duk malaman duniya ba su yarda da shi ba. Shi wanda ya mutu ya ce a yafe mishi, kai ka ce ko a yafe ko ba a yafe ba Allah zai yafe. Ban gane ko kun gane maganar nan ba. Ya ce ko a yafe, wai cewa ma in ba a yafe ba Allah ba zai yafe, maganar banza ce. Tunda maganar shi ne maganar banza ko. To alhamdulillah dai manyan malamai sun masa raddi, kuma har yanzu aka yi saboda ya burge waɗansu iyayen gidan shi. Allah ya sauwaƙe. قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا عبد الله بن داود الخريبي عن مسعر، شنو مسعر بن كدام، عن المقدام بن شريح، daga Miqdam dan Shuraih, wanda wannan Imam Bukhari ya fi da hadisi shi a cikin Adabul Mufrad da Imam Muslim da kuma al-Arba'a, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. An abihi, daga baban shi, babansa shine Shuraihu ibn Hani. Shuraihu ibn Hani, baban nasa mukhadram ne. Mukhadram shine wanda ya riski jahiliya da musulunci, ya rayu da Annabi alaihi salatu wassalam, imma ya musulunta amma ba su gamu da manzon Allah ba, ko kuma ya maga Annabi amma lokacin bai musulunta ba. Dukkan su baka shiga cikin sahabi. A ce ka ga Annabi, ka san shi, ya san ka misali, amma sai da yawa fati ka musulunta, kai ba sahabi ba ne, ka yi missing target. An gane ko? Ko kuma ka musulunta yana raye, kila ma har ya ji labarin ka, ya san da kai, amma baka zo kun gamu da shi ba, kai ma ba sahabi ba ne. Suna cikin kibaru tabi'ina, amma ana kiransu da mukhadaramu. To shi wannan mukhadaram ne. An Aisha ta qalat, daga Aisha Allah ya kara mata da ta ce, kuntu ata'arraqu al-azma, na kasance nakan guigui kashi mai nama. Al-azmu kashi, at-ta'arruqu shine kashin da ke da nama ka dinga guguye shi, ko kashi mai laushi wanda dai akwai dai wani abu a jiki, ba kawai kashi mai tauri ba tsaban kwaɗayi. Kun gane ko? Yawa, kashin da akwai abin da za a ci a jikin shi. To kuntu ata'arraqu al-azma, at-ta'arruq kenan, na kasance yana guiguyan kashi mai nama, wa ana ha'idu, alhali kuma ina al'ada. Fawtihi nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sannan sai na mika annabi wannan kashin shi ma. Fa yada'u fammahu fil mawdi'i alladhi fihi wada'tuhu, sai annabi ya sanya bakin sha inda ni ma a nan na sa bakina.
Kaga shugaban soyayya kenan, alaihi salatu wassalam. Annabi ya fi kowa iya soyayya a duniya. Har tsinannu ma makiya Allah sun faɗi wannan abu. Akwai baturen da ya research akan tarihin soyayya a duniya, ya ce Annabi Muhammad ya fi kowa iya soyayya, kuma ya kawo dalilan shi, kuma ba musulmi ba ne ba. Ta ce idan na bashi kashin da nake guiguya ya karɓa, sai ya sanya bakin shi ta inda ni ma nan na sa bakina. Ta ce wa ashrabu sharaba, zan kasance ina shan abun sha, fa unawiluhu, sai na miƙa wa annabi wannan abun sha a cikin kofi ne ko wani abu. Fa yada'u fammahu fil mawdi'i alladhi kuntu ashrabu minhu, sai ya sanya bakin shi ta inda nan na sa bakina nake sha, alaihi salatu wassalam. Shi yasa duk matar da annabi ya aure ta, ta gama morewa. An gane ko? Shi yasa Allah haramta musu aure bayan ya bar duniya. Amma duk da haka ba an samu wata matan da annabi ya aure ta tace ba ta son shi. Har ta tare an kawo ta, an ɗaura aure an kawo ta. Annabi ya shiga ɗakin ta tace a'udhu billahi minka, ina neman tsari da kai. Annabi ya ce laqad qulti bi mu'adhin, kin nemi tsari da wanda ake neman tsari da shi. Ilhaqi bi ahli, je ki gidanku na saki. A wannan me za a ce mata wannan? Ba ta da rabo. Ai ƙarshen rashin rabo kenan. Dan matan annabi matansa ne a duniya, matansa ne a aljanna. Ta je ta aro wani gashi nan ne ba yabo ba fallasa. Kowane ne ma fallasa ne dan annabi ya fi shi, ko ba haka ba? Sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن منصور بن عبد الرحمن عن صفية بنت شيبة عن عائشة قالت، صفية إر شيبة الله تعالى قال متى يدا. Wannan Safiya bintu Shaiba din sahabiya ce, ina fata an gane, tana goya daga wurin Nana Aisha, amma ita ma ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce Nana Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta ce Annabi ya kasance ya da'u ra'sahu fi hijri, yakan ɗora kanshi akan cinyana, kamar ya kwanta ni kuma ina zaune sai ya ɗora kanshi akan cinyata muna hira. Wani lokaci kuma fa ya qara'u, sai ya dinga karanta Qur'ani yana tilawa. Wa ana ha'idun, kuma alhali ina haila, kuma ya sani ina al'ada, ina halin da bani da tsarki, bana sallah. To kaga wannan me ke nunawa? Cewa dukkanin macen da take al'ada jikinta ba najasa ba ne ba, kuma ita ba abin kyama bace ba, ana komai da ita in banda saduwa. Mala ya ce fihi jawazu qira'atil qur'ani muttaji'an wa muttaki'an 'ala al-ha'id. Halaccin karatun alqur'ani kana kishingide akan mai al'ada ko kuma ka jingina da ita wanda babu komai ya halatta. Kaga ƙarshen dai qur'ani magana Allah kenan ko? Ƙarshen tsarki kenan. Alaihi salatu wassalam. Babun fil ha'idi tunawilu min al masjid. Babin da ke magana akan mai al'ada ta miƙo abu a cikin masallaci ko ta ɗauko shi a cikin masallaci. Ko kana cikin masallaci ta miƙa maka, ko kuma kai kana masallaci ka miƙa ma ta miƙo hannu ta karɓa. Da wannan ne malamai suke cewa yanzu idan mutum ya ce na rantse da Allah daga nan har tsawon wata guda ba zan ƙara shiga masallacin Miyatti ba, kaga ya rantsuwa. In yana so ya shiga sai azumin kafara. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine shari'a. Ko kuma ya ce da miskinai 10, wannan din da yafi, musamman lokacin Tinubun nan. In za ka yi kafara ka ce da miskinai, ba wani azumin da za ka yi, ka ciyar da masu azumi. An gane ko? A wannan mulkin na azzalumai. To sai suka ce sai misali wannan yana zaune a jikin tagan nan, sai miƙo hannun shi ya karɓi abu, ya shiga masallacin ko bai shiga ba? Kun gane magana? Lalawa ne miƙo min kaza, ta shigo masallaci, ana yaran tsawa ba zan shiga ba, amma ga hannuna miƙo min. Ya shiga ko bai shiga ba? قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا أبو معاوية. مسدد بن مسرهد Bukhari ya rawaito hadisin shi, ya fidda hadisin shi da Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Nasa'i, banda Muslim kawai da Ibn Majah. قال حدثنا أبو معاوية. أبو معاوية sunan shi Muhammad bin Khazim Ad-Darir. Wannan bawa Allah yana da abun mamaki, ya makance tun yana dan yaro.
Wasu malamai suka ce ya makance na ɗan shekara 8, amma Imam Abu Dawud ya ce ya makance yana ɗan shekara 4. Abinda Abu Dawud ya ce kenan, yana ɗan shekara 4 ya makance. To duk da haka sai da ya zamto Imamu A'mash Suleiman bin Mihran, a cikin duk duniyar hadisi kaf, in ana magana su wane ne masana hadisin A'mash, sai a ce maka mutum uku ne: da Sufyan al-Thawri bin Masruq, da Shu'ba ibn al-Hajjaj, sai a ce da Abu Muawiya. Ya maka ce tun yana ɗan shekara 4. Amma mu a yau a al'adarmu na Hausawa, idan mutum ya makance, an ba shi certificate ɗin bara kenan. Haka ne ko ba haka ba? Lasisin bara shine ka makance ko ka zama gurgu, shi kenan ka samu lasisin yin bara. Kuma akwai Turawa makafi, akwai Larabawa, akwai Indiyawa, akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, amma Bahaushe ne kaɗai yake bara. Saboda mun fi kowa sanin musulunci. Dan wani ya ɗauka bara ma wani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. In baka son ta, baka son Allah da manzo. Daga nan ka tafi har Ghana, Bahaushe ne ke bara. Kai gabar har Makka, Bahaushe za ka yana bara. Amina, kaga Hausawa suna bara. Kun fahimci abin da nake nufi? To wannan abin, wato mutuwar zuciya da kuma rashin sanin haƙiƙanin addini. To Imamu Abu Muawiya ya makance, ga sha zama wani abu a duniya. Ka ɗauki Sheikh bin Baz, makaho ne, yana ɗan shekara 10 ya makance, 19 ko makamancin haka. Ka ɗauki wanda yake ba da limancin Arfa shekara 30, Alu Sheikh, in banda da ya ajiye da kanshi aka fara ba wasu suna yi, makaho ne, shi yake huɗu ban Arfa tsawon shekara 30. In kwanci wani abin da kyau? To mu mun kasa yadda ɗan adam, kowane ɗan adam akwai bai wanda Allah mishi, yana da potential da in za a yi amfani da wannan zai amfani kanshi, amfani al'umma. An al-Amash an Thabit bin Ubaid an al-Qasim, shine Qasim bin Muhammad bin Abubakar as-Siddiq, an Aisha radiyallahu anha qalat qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tace annabi ya ce da ni sallallahu alaihi wasallam, in jina na Aisha, yace nawilini al-khumrata, miƙo min sajjada na, abin da yake shimfiɗawa ya sallah shine khumra, min al-masjidi, daga cikin masallaci. Fa qultu, sai nace da annabi, inni ha'idun, ai ina al'ada, ba ni da tsarki. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ce da ita, inna haidataki laysat fi yadiki, ai al'adar naki ba a hannunki yake ba, al'adar naki ba a tafin hannunki yake ba, miƙo min alkhumra a cikin masallaci. To anan sai malamai suka yi saɓani. Saɓani na farko shine da aka ce nawilini alkhumrata min almasjidi, kaga min harafin jarra ne mabaniyu, almasjidi ismun ne mabaniyu bimin a majrurun bimin, alamatu jarrihi alkasra. To idan aka samu aljaru wal majrur, ka'ida ne muta'alliqun ne bi wani abu. Duk inda aka samu aljaru wal majrur, to yana rataye da wani abu da ke bayan shi. Sai suka ce to wannan da me yake alaka? Domin wannan shi zai fidda hukunci mai ake nufi a nan. Sai malamai suke magana guda biyu. Imamu Qadi Iyad, kamar da An-Nawawi ya kawo cikin Sharh Muslim, sai ce nawilini al-khumrata min al-masjidi, min al-masjid na al-jar wal majrur muta'alliqun ne bi nawilini, sai zanto qala li Rasulullahi, annabi ya ce da ni nawilini min al-masjidi al-khumrata, wato ita za ta shiga masallacin ta ɗauko masa wannan abu. Shi ne fassarar farko kenan. Idan mun ce muta'alliqun ne bi nawilini, ita za ta shiga masallacin ta ɗauko masa wannan abu. Magana ta biyu suka ce minal masjidi muta'alliqun ne bi qala li, sai zamo qala li minal masjidi, annabin shi ke cikin masallaci, ya ce da ni nawuli nil khumrata, miƙo min sajjada na, bi ma'ana ya karɓa, shi yana cikin masallaci, ta miƙo mishi, shi yana cike ya karɓa. Kaga hannunta ya shigo masallacin. Sai ta ce ina al'ada, ce al'adan ba a hannunki yake ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine ra'ayin Imam Abu Dawud da Imam Tirmizi da Imam Nasa'i da Ibn Majah da Imam Al-Khattabi.
Mai Ma'alimus Sunan, shine ra'ayin kuma aksarul a'imma. To a ƙarƙashin wannan malamai suka kai suka kawo, ya suka kawo kuma wani hadisi na Ummu Salama. Hadisin Ummu Salama wanda ya nuna cewa hadisin Maimunatu bintul Haris, afwan, wanda Imamun Nasa'i ya rawaito shi kuma isnaduhu qawi. Maimuna ta ce mun kasance muna al'ada kuma mukan shiga masallaci mu shimfiɗa wa Annabi abin sallar shi. Kun gano wani abin da kyau? To da wannan ne malamai suka ce in akwai laruran da ya shigar da mace mai al'ada cikin masallaci ya halatta, amma in babu dalili bai halatta ba. Yanzu abin ya fito fili? Na'am. Babun fil ha'idi la taqdi salata, babun da ke magana kan mai al'ada ba ta biyan sallah. Fil ha'idi la taqdi salah, mai al'ada ba ta biyan sallah. Wannan hadisin da za mu karanta, akwai wata daga cikin mata, Mu'adha al'adawiyya, ta tambayi na Aisha, ta ce da ita ma balul ha'id, me ke faruwa ne da masu al'ada, suna biyan azumi ba sa biyan sallah? Ita tambaya take yi. Aisha ta ce ke kina bin addinin khawarij ne? Ta ce a walakin ni as'al, kawai tambaya nake na neman sani. Aisha ta ce da ita mun kasance muna al'ada kuma a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam ana umurtar mu da mu biya azumi, amma ba umartar mu rama sallah. Shikenan abin da ta gaya mata. Shi kuma addini qala Allahu ne qala Rasul. Ba za in kina so ki san dan me, to Annabi ya tafi lahira, ki bi shi. Misali kenan ko? Haka aka ce mana kuma haka za mu yi. Wannan shine sunna din ai. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب، وهيب بن خالد قال حدثنا أيوب، شين أيوب بن أبي تميم السختياني، عن أبي قلابة، أبو قلابة شين عبد الله بن زيد الجرمي، عن معاذة، دغ معاذة العدوية، تتش أن امرأة سألت عائشة، wata mata tabbas ta tambayi na Aisha. Ita ce matar fa, ita ce wata mata. Mun karanta wancan satin hadisin Ummu Salama ko? Ta ce a taqadil ha'idu salata, shin mai al'ada za ta biya sallah? Faqalat Aisha, sai Aisha ta ce da ita haruriyatun anti, ke ba haruriya ce? Harur su ne khawarij, haruriyun. Me yasa ake kiransu da wannan sunan? Saboda lokacin da suka yi Sayyidina Aliyu tawaye, akwai wani gari ana ce da shi Harura, tsakanin garin da Kufa a cikin Iraki a mil 2 ne. Mil 2 kilomita nawa kenan? Uku da wani abu. Tunda kilomita a mil 3 shine kilomita 5. An gane ko? To sai ta ce da ita a haruriyatun anti. To sai suka je wannan garin suka taru, garin Harura, ɗan tawaye sun ja daga kenan, suka kafurta sahabbai, suka kafurta kowa, suka ce su kaɗai ne musulmai. Kuma saɓanin su guda ɗaya ne fa akan Sayyidina Aliyu wai ya bar hukuncin Allah, an bar Qur'ani, suka kafurta shi. Ina fata an gane. To shi yasa duk wani abu da kaga ana yi a yau, an yi wanda ya gabace ka. Duk wani shaidanin malami da za a yi a yau, wallahi wani ya gabace shi wanda ya fi shaidanci. Idan san duniya ne, an yi malamin da ya fi kasan duniya. Su hadisai ma suke kirkirowa, ce Annabi ya ce kaza, kuma daga yake su gaya wani sarki ko abin nan don su ƙara samun fada a wurin shi. Duk mai karatu ya san wannan abu. An samu waɗanda suka ƙirƙiro hadisan ƙarya don daɗaɗa wa masu mulki, a burge masu mulki, a ƙara jawo su, ana ba su. Ina fata an gane. To duk abin da za ka yi an gama, yanzu kai su kake yi. To shi da ta ce a haruriyatun anti, ke ba harura ce? Ta ce laƙad kunna nahidu, mun kasance muna al'ada inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma a wurin Annabi alaihi salatu wasalam, muna gidan shi, muna matan shi. Fala naqdi, amma ba ma ramawa. Wala nu'maru bil qada, kuma ba a cewa murama, ba a mana umarnin murama. قال حدثنا الحسن بن عمرو السدوسي. Wannan Abu Dawud kadai fi da hadisin shi, babu hadisin wannan a cikin Bukhari da Muslim da Tirmizi da An-Nasa'i da Ibn Majah. Al-Hasan bin Amr As-Sadusi, Abu Dawud kadai fi da hadisin shi. قال أخبرنا سفيان يعني ابن عبد الملك, ba Sufyan ibn Uyayna ba, ba ko Sufyan as-Sauri ba, Sufyan bin Abdul Malik, shi ma suka ne. Imam Muslim ya fi da hadisi a cikin Muqaddima da Abu Dawud da Tirmizi. An Ibn Mubarak, daga Abdullahi dan Mubarak, An Ma'amarin, daga Ma'amar ibn Rashid, an Ayyuba, daga Ayyub bin Abi Tamim, an Mu'adha al-Adawiyya, an Aishata bi hadha al-hadisi, da dai wannan hadisi na mu karanta a baya. Qala Abu Dawuda, Abu Dawud ya ce wa zada fihi, a cikin ruwayan nan an samu ƙari, fa nu'maru bi qada'i sawmi, ana mana umarni da murama azumi, wala nu'maru bi qada'i salat, amma ba a ce mana murama sallah, ba a mana umarni da murama sallah. Malamai sun tattauna akan wannan abu, suka ce hikiman da ke cikin mace ta rama azumi ba za ta rama sallah ba idan ta aihu ko tana al'ada, jinin biki kenan nake nufi, ko ta yi jinin biki ko ta yi jinin al'ada, saboda musamman al'ada tun akan shi ake magana. Al'ada abu ne da ke maimaituwa akai akai. In an ce ke sun rama salloli akwai wahala, amma shi azumi a shekara sau ɗaya ke maimaituwa kaɗai cikin wata guda ɗaya. Ina fata an gane. Shi yasa shari'a ta ce a rama wancan, wannan kuma da ke yawan maimaituwa saboda rahama ta Ubangiji rabbaniya, ya ce ya yafe musu sallah ba sai rama ba, subhanahu wa ta'ala. Ina ga saboda lokacin nan za mu tsaya ko? Na ga Malam Usman sai kallo na yake. Da za mu tsaya nan insha Allah, sai Allah kai mu wani sati. Abin da mu karanta da daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.